Ƙungiyar tsofaffin ɗalibai ta Capital School Sokoto, wadda aka fi sani da Yakubu Ma'azu, sun shirya taron ganawa ta musamman da kuma ƙaddamar da wasu muhimman ayyuka, kama daga gyaran azuzuwa da kawo sababbin kujeri da kuma kayan tsaftace muhalli. Shirin Taskira ya samu zantawa da wasu tsofaffin ɗalibai domin jin yadda suka ga wannan taron.
Dama duk shekara muna wannan irin gangami na tsofaffin ɗalibai, ana dawowa makaranta saboda na farko zumunci. In ka lura irin wannan haɗuwa, za ka ka daɗe ba ga wani wanda kuka yi makaranta tare ba. A wani lokaci ma saboda kila gabaci wani ba ko sannan ya yi ba, amma saboda irin wannan taro da muke shekara duk, za a sake haɗuwa, waɗanda kai makaranta da su da ma waɗanda ba kama sannan suka yi ba. So gaskiya wannan shekara da duk muna wannan, ina ganin sama da shekara 10 wannan tradition ne namu, muna yi Disamba duk. Jiya mun yi wani taro inda kamar taro ne na cin abincin dare, inda aka karrama wasu waɗanda suka yi abin a zo a gani. So usually da safe muna shigowa cikin makaranta a kaddamar da waɗannan ayyuka, sannan kuma tsohin ɗalibai su ga yanayin da makaranta take ciki, saboda su ma su yi nasu ƙoƙari su ba ta su gudunmuwa.
Ita ma Malama Asma'u Habibu Shagari, mataimakiyar shugaban wannan ƙungiyar, ta bayyana mana irin yadda ta ga wannan taron tare da kira ga mahukunta da su waiwayo wannan makarantar.
Gaskiya ina cikin tsofaffin ɗalibai, kuma ni ce mataimakiyar shugaba. To gaskiya abu ne wanda ko wace shekara sai mun yi shi. Dama dalilin da yasa muke yin shi shine saboda mu ƙarfafa dangantaka da ke tsakanin mu mu tsofaffin ɗalibai da muka ƙare wannan makaranta. Kuma ta wannan biki da muke shiryawa ne tsofaffin ɗalibai suke shigowa domin su duba su ga makaranta, su ga abin da ya kamata su yi sai su yi. Don gaskiya ba wai bugun gaba ba, ina ga duk Sokoto ba za a samu ƙungiya ta tsofaffin ɗalibai ba, har ta secondary school balle ta na primary school, da suke yin abubuwan da tsofaffin ɗaliban wannan makarantar suke yi gaskiya.
Haka zalika na samu zantawa da shugaban makarantar ta Yakubu Ma'azu, inda ya bayyana cewa.
To ba shakka muna godiya ƙwarai da gaske ga tsohon ɗalibai na wannan makaranta wanda suka tuna baya, suka zo suka yi abubuwa kala-kala ga suna a cikin wannan makaranta. Wanda cikin dai an gyara azuzuwa, kusan azuzuwa guda uku an gyara su, an mai da su sabbi garas. Sannan kuma ga kayayyaki na koyon sana'a. Dama ilimi da sana'a ya kamata su tare kafada da kafada. Sun ba mu injimin saka guda biyar, teloli guda uku, kilifa ta aski kuma guda biyar. Muna godiya. Sannan kuma an ba da kwanduna na zuba shara da dai sauran abubuwa masu dama, da kujeru na zama suka su an ba da su.
Wani ƙoƙari kuke na ganin kun inganta tarbiyyar ɗaliban wannan makarantar da aka sani da abu mai mahimmanci ko mai kyau a tarihinta?
So da farko ya zama wajibi mu tabbatar da wannan kayakin aka bamu mu yi amfani da su ƙwarai da gaske. Sannan kuma malamai suna tsayin daka su tabbatar da cewa an ba da tarbiyya da kuma karatu kamar da ya kamata.
Kamar ya kaga wannan makarantar yanzu da kuma can a baya?
Alhamdulillah, malamai suna murna. Duk wanda ya zo ya ga makaranta kamar ta kuma sabuwa saboda gyare-gyaren da aka yi. Saboda shi kan shi admin block da wurin zama na malamai mata da maza da ofisoshi namu duk an riga an gyara su, a yi musu fenti, sun koma sabbi yanzu.
Ko kuna da wani kila korafi ko wata buƙata da kuke nema da gwamnati ta yi dan muku?
To kira muka gwamnati da shine cewa kamar da shi cewa mai faɗa, matsala ta malamai, albashin na nasu gaskiya akwai magana. Su ya kamata dole a taimaka ga cewa an daidaita su da sauran ma'aikata na jiha domin su ma su ƙara jin ƙwarin gwiwa wurin aikin su.
Honorable Altine Shehu Kajiji shine shugaban hukumar ilimi matakin farko ta jihar Sokoto, shine babban bako a wurin taron, kuma na samu zantawa da shi.
To ai ina ganin abin da ni can nan ma dole ya haka, tunda ni mallam makaranta nake, abin da ni koya ne, abin da kuma Allah ya bani dama ne in ga cewa an samu ƙari, abubuwa sun inganta ta gehen karatu da karantarsuwa. Saboda hakan ga idan kana lura tun sadda mun ka zo, abubuwan da an ka daɗe ba a yi ba ga suna ana ta yi insha Allah. Saboda haka kuma amma duk abin da mun ka yi, ni duk abin da ni ban isa cewa wani abu ba sai da ni ga cewa malaman makaranta sun samu albashi daidai da kowane dan jiha ke samu. Abin da annan ina ƙoƙari kenan insha Allah.
To kamar wani sako zaka ba iyayen yara da kuma su kansu yara?
To abin da nake so in ce, shi dai ilimi ya dace ga kowa da tabbatar da cewa dan shi ya yi karatu. Saboda haka dole Uwayen yara su tabbatar da cewa suna tura yaransu cikin lokaci, kuma su rinka diba makarantun nan suna ganin ko malaman na karanta su ko ba su karanta su. In ma suna da challenges, mu ma su zo wurin mu domin mu haɗa kai mu tabbatar cewa an yi karatu. Kada uwayen yara su zama kamar ba su kula ba. Au lokacin yanzu sai an haɗa kai, kowa ya ba ta tashi gudunmuwa kafin aka iya samu a samu ci gaba.
Ƙarshen rahoton kenan, Yusuf Muhammad Gidan Dare, Taskira Asirin Mai.